Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Zantuttukan Dare tare da Mufi. Wannan shiri yana zuwa muku ne akan channel ɗinmu na YouTube, wato Alheri Channel, inda muke kawo muku labarai, zantuttuka iri-iri, tatsuniyoyi na da daban-daban. Idan kuma kuna da wasu tatsuniya da kuke so mu karanta, za ku iya mana magana a ƙarƙashin comment, sannan ku yi liking, ku yi sharing, ku yi commenting. Tatsuniyar mu na yau tatsuniya ne akan Gizo da Ɓaure. Idan na ce gatanan gatanan ku, sai ku ce ta zo mu ji ta. Gatanan gatanan ku. A wani gari an yi wani attajirin sarki, yana da wata babbar gonar ɓaure. Wata rana wannan sarki yana zaune da fadawarsa tare da ana ta masa fadanci. Sai ya ce da su, ina so a samo min wani mutumin da zai tsince mini wannan ɓaure na kuma ba tare da ya sha ko ɗaya ba. Idan ya gama zan aura masa da ‘yata tare da gara mai yawa a matsayin ladan aikinsa. Da fadawa suka ji haka, sai suka saka sankira ya yi shela yekuwa a garin cewa sarki yana neman jama'an gari a fada. Da magawata ya yi shelar, jama'ar gari suka ji, dukkansu suka taru a fada. Da Gizo ya hango wannan taron mutane, sai shi ma ya je ya samu guri ya zauna. Bayan jama'a sun taru, sai sarki ya sanar da dalilin da ya sa ya tara wannan taro. Da kowa ya ji wannan buƙata ta sarki, sai aka yi shiru, kowa ya kasa magana. Can sai Gizo ya tashi ya ce da sarki, ni zan iya. Daga nan sai sarki ya sallami jama'a, ya kuma saka fadawa suka raka Gizo zuwa gonar ɓaure. Gizo ya je ya taras da ɓaure ya nuna liƙif yana ƙanshi. Gizo ya hau tsinkar ɓaure kuma yana sha. Dama yana da tsinken sakacen haƙori da kuma madubi a jakarsa. Idan ya yi aiki sai ya dakata ya sha wannan ɓauren, sai ya fito da madubi ya sakaci haƙori ya kuskure bakinsa. Idan jama'a suka zo wucewa, sai Gizo ya tsire tofar da yawu. Ma'ana yana jin yunwa. Haka Gizo ya yi aiki, ashe bai sani ba akwai wata kurciya tana kallonsa. Da Gizo ya gama aiki sai ya je ya sanar da sarki cewa ya gama. Ya sake haɗa Gizo da dogaransa, su kuma ya ba su buhu da su je su ɗebo ɓaure. Da suka je gona suna ɗure-ɗure a buhu, sai shi kuma Gizo yana tsintar da yawu. Da dogarai suka ga Gizo yana tsir da yawu, sai suka tambaye shi, Gizo, me yasa kake tsir da yawu? Sai ya amsa da cewa ai wurin ɓauren nan ne baya so. Da dogarai suka koma ga sarki, sai suka gaya masa cewa lallai Gizo ya yi aiki mai kyau kuma bai ci ɓauren nan ba, saboda sun ga cewa a lokacin da suke ɗura ɓaure a buhu, shi kuma warin ma damunsa yake yi. Daga nan sai sarki ya ce da Gizo ya je ya gyara gida. Bayan ya gyara gida, aka ɗaura masa aure da 'yar sarki, aka haɗa masa goma ta arziki a gararsa, aka haɗa amarya da tsofaffin 'yan ɗaukar gara suka kama hanya aka tafi gidan Gizo. Bayan sun kai amarya gidan Gizo, sun ɗan zauna suna hutawa. Kafin su watse, sai kurciya ta zo ta hau kan katanga tana waƙa tana cewa, kai Gizo, kai Gizo, a can ka ci ɓaurenka har ka kuskure bakinka har ka manto da jallanka. To, kun ji kurciya mai tonon asiri. Kurciyan nan ta yi ta maimaita wannan waƙar har sai da matan nan suka ji. Da suka ji sai suka ce, kai, ku tsaya ku ji waƙar da kurciyar nan take yi. Da Gizo ya ji haka sai ya ce, kai, ku rabu da ita, shirmanta kawai take yi. Sai mata suka ce, wani irin a rabu da ita kuma? Sai suka yi shiru suka ji abin da wannan kurciya take faɗa tsaf. Da suka ji sai suka ce da Gizo, dama can ɓauren kai ta ci ka ce baka ci ba, kai mana ƙarya. Daga nan sai suka kwashe gararsu da amaryarsu suka koma da ita gida. To kun ji yadda labarin Gizo da ɓaure ya kasance, inda Gizo ya zo. Ni ban san me yasa Gizo duk inda muka zo karanta labarin Gizo ba sai ya zamanto da dabara ko kuma ƙarshe dai ya zo ya kwana cikin wani matsala. Kun ji yadda ta kasance tsakanin su, wai shi zai wa sarki dabara, ya je ya gama cin ɓaure, daga ƙarshe kuma abin ya zo ta rubta da shi. Me za ku iya cewa akan wannan labari? Ku yi mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, sannan ku gaya mana menene ra'ayinku akan wannan labarin. Wani darasi kuma kuka koya a ciki? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koyaushe, ni ce zan ci gaba da karanto muku tatsuniyoyi irin na zamani da kuma na da, especially dai irin na da. In kuma kuna da shi kuma za ku iya kawo mana, sai mu ƙara duba mu gani. Ni ce taku a koda yaushe Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi, nake cewa sai wani jikon.